أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin Gidan Zahra salamullahi alaiha, wanda shiri ne da yake tunawa da abubuwan da suka faru ga Sayyida Fatima salamullahi alaiha bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda muke tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi. Akaramakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahma.
Barkanku da wannan lokaci.
Barka ka dai, Malam Muhammad.
To masu kallon mu masu daraja, idan ba ku manta ba, wannan shine zama na biyu a cikin wannan shiri na Gidan Zahra salamullahi alaiha, wanda kuma zaman da ya gabata malam sun ɗauko mana bayani, ko in ce shimfiɗa a cikin wannan shiri, wanda lokaci ya yi mana halinsa, ba mu kai kan gabar da ya kamata a ce mun kai ba a wancan zama ɗin, wanda za mu so mu koma zuwa ga su malam domin ya zama shirin namu ya ɗora daga inda ya tsaya. A karamakallahu, mun sake dawowa zuwa gare ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. Yan uwa, assalamu alaikum. عظم الله أجوركم وتقبل أعمالكم.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Malam Muhammad, kamar yadda kuka ambata a zaman da ya gabata mun fara da shimfiɗa, wanda kuma muna akan shimfiɗa ɗin ne ya zama cewa lokaci ya yi muna a zaman da ya gabata.
Na'am. Na'am.
Abu na farko da muka yi ishara da nuni da shi a zaman da ya gabata, duk lokacin da muna irin wannan bahasi ɗin, akwai waɗanda sun ba kansu aiki cewa wai tarihi muke yi, saboda haka muna ta da zaune tsaye ne. Wanda na faɗa a zaman da ya gabata, ba wani addinin Allah da za ka yi a bayan ƙasa a yanzu nan wanda tarihi ba zai shigo a ciki ba.
Na'am, ko kuma ka ce za ka yi magana akan shi addinin ba tare da ka kawo batun tarihi
ba zai ba. Musulunci mutum zai yi, ko kuma Yahudanci zai yi, ko Kiristanci zai yi, kowane irin addini zai yi, dole tarihi ya shigo a cikin shi. Kuma tarihin nan zai iya shigowa a komai, zai iya shigowa a aƙida, zai iya shigowa a hukunce-hukunce, zai iya shigowa a kyawawan ɗabi'u, zai iya shigowa a zamantakewa, Zai iya shigowa a ɗaiɗaikun mutane, zai iya shigowa a menene rayuwa ta al'umma.
A ɗaiɗaikun mutane.
Saboda haka wannan mughalada ne, insafi, wasa da kwakwalen mutane ne. Wannan yasa ko da ko mutum bai ce tarihi, bai kira shi da sunan tarihi ba, amma za ka ga ƙarshe yana koma ya zuwa ga tarihi. Wanda na buga misali yanzu in aka yi magana aƙida, Ahlus sunna za su ce daga cikin abin da yake nuna falalar Khalifa Abubakar akwai cewa ya kasance tare da manzon Allah a kogon Hira. Wannan sunan shi menene? Tarihi.
Tarihi ne, na'am.
Khalifa Abubakar ya ba da, manzon Allah ya sa shi ya ba da sallah. Wannan sunan shi menene? Tarihi.
Na'am.
So amma su in suna yi ba sunan shi tarihi ba. Mu in muka zo muka fara maganan na Fatima da Ahlul Bait alaihi salam, sai a ce wai muna tarihi. Qur'ani da kanshi akwai tarihi a ciki. Wannan yasa ya ba mu labarin annabawa. Saboda haka magana tarihi, tarihi ya aje ta. Na biyu, mun faɗa da abin da za mu faɗa a zaman nan, za mu faɗa abubuwan da malaman sunna suka faɗa ne. Saboda haka ba wani abu ba ne da wani zai ce ai ku kuka faɗa ya auku. Wala ba mu muka faɗa ba, malaman sunna suka faɗa. Na biyu kuma, daidai da mawazin da ma'aunan da malaman sunna suke karɓar riwaya in ta zo, akan wannan asasin za mu yi bayani, ba akan wani ma'auni ba, balantana a ce wannan ma'aunin ku ba ne.
Ma'aunin ku ne, na'am. Ku kuka rawaito, ku kuka kawo a littattafan ku, ba mu yadda da shi ba.
kuka Yawa, abu na gaba da muka yi magana a kai, wanda muna akan magana lokaci, muka ce muka kalli ayoyin Alkur'ani, muka kau da kai da malam wane ya faɗa, sahabi wane ya faɗa, tabi'i wane ya faɗa, la, muka zo muka kalli Alkur'ani a matsayin mu na al'umman musulmi, za mu ga cewa Alkur'ani ya raba gidajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kashi biyu. Akwai gidajen matan shi, akwai kuma wani gida da Allah ya tsarkake shi tsarkakewa. Gidajen matan shi gidaje ne da Allah ya sa musu sharaɗi cewa in sun bi Allah da manzon Allah, sun ji tsoron Allah, sun yi aiki na gari, to za su samu dacewa da rabo a gobe kiyama. Amma in ba su bi Allah da manzon Allah ba, Allah zai ninka musu azaba. Me yasa Allah ya bambanta su a nan?
Azaba guda biyu.
Ya yi ma wannan gida saboda gida ne da za a iya bin Allah, da za a iya kin Allah subhanahu wa ta'ala.
Za a iya kuma ƙin bin Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala bai sa manzon Allah a cikin gidajen matan shi ba.
Mm. Na'am.
Sai Allah kawai ya rinka mu'amala da gidajen a matsayin gidajen matan ba tare da akwai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ciki ba.
Mm. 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 Na'am. Mm. Na'am.
Shi yasa ya rinka cewa buyutu kunna, gidajen kuwa, illa da akwai manzon Allah a cikin gidan za a zo da lamirin namiji a ciki saboda ya sha mile da manzon Allah.
Na'am. Buyutikunna. Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Namiji. Na'am.
Amma
Malam, kuma a wata ibara muna iya mu ce misali gidajen sun rabu zuwa ga wannan gidan ma'asumin gida ne. Wannan kuma ba ma'asumin gida ba ne.
yanzu zuwa nan gaba natijar da za mu kai shine abin da ka faɗa, amma zuwa nan gaba kafin mu kai zuwa ga wannan natija ɗin mu ce akwai gidan da yake da sharaɗi, akwai wanda ba ya da sharaɗi.
Na'am. Na'am, akaramakallah. Na'am. Mm. Akwai bai da sharadi. Na'am, akaramakallah.
Wannan gidan da ba ya da sharaɗi wanda Allah da kanshi ya ce na ɗaukan makaina zan tsarkake shi, mun faɗa shi ne gidan Zahra salamullahi alaiha.
Mm. Na'am. Mm. Salamullahi alaiha. Na'am.
Mazauna gida ɗin su wane ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, Zahra salamullahi alaiha, Imam Ali alaihi salam da Imam Hassan da Husaini alaihi salam.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Allahi alaiha. Na'am. Na'am. Imam Hassan wal Hussein alaihi salam.
Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allah ya sanya shi ya mai da shi dan wannan gidan?
Mm.
Saboda gida ne da shi ya dace da sha'anin manzon Allah.
Na'am.
Saboda gida ne da su ba su da sharadi.
Na'am.
Mun faɗa wannan in ka kalli ayoyin Alƙur'ani ka bari kwakwalwarka ta yi aiki, ka kau da kanka da malam wane ya ce, ka kalli jumlolin larabcin za ka kai ya zuwa ga wannan natija ɗin.
Mm. Mm.
Wala Allah wani zai ce wannan ai bayanin ka ne, ce la mushkila, ka bi na hankali hankali za mu kawo malaman sunan da suka yi wannan bayanin da nake yi.
Mm. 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 Na'am.
Suka bambanta gidajen.
Mm. Na'am, kamar mm.
Wannan ba wani abu ba ne musamman wani zai ce ka ce la mushkila wannan bari, amma in muka kalli ayoyin musamman ma ayoyin da yana maganan matan annabi me ya ce?
Na'am, na'am. Na'am.
Buyutukunna. Wannan yana nuna gidajen ku.
Biyutikunna, na'am. Sosai. Mm.
Amma da ya zo wannan gidan sai ya ce gida ɗaya ya mai da shi, kuma ya shigo da mazaje a ciki.
Mm. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal bait.
An kum ahlal baiti wa yutahhirakum.
Na'am.
Wannan yana nuna cewa wannan gidan da yake magana ba fa waɗancan gidajen ba ne ba fa.
Na'am.
Ƙari akan wannan, nan yana lamirin mata, nan yana lamirin menene?
Maza.
Maza.
Na'am.
Abin da ya ƙara bayyana haka shi kanshi wanda aka saukan ma alƙur'anin ya zo ya yi bayani. Wannan yasa na ce ba ruwanmu da mai malamin tafsiri ya faɗa, ba ruwanmu da sahabi wani me ya faɗa a nan, ba ruwanmu da tabi'i me ya faɗa.
Mm. Na'am. Mm.
Me yasa?
Na'am.
Saboda tabi'in nan da sahabban nan da malaman tafsirin ba su aka saukan ma da alƙur'anin nan ba.
Mm. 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 Allahumma sai dai in yayi daidai da abin da manzon Allah ya faɗa.
Yawa in wannan yayi daidai kaga ai ba ra'ayin shi ba ne, zai zama yanzu shi yana nakalto abin da manzon Allah ya faɗa ne.
Na'am. Mm. Manzon Allah ya faɗa.
Wannan kaga magana shi za mu karɓe ta saboda shi ya faɗa, a'a saboda ta dace da me maganar na waƙi'u, ta dace da abin da mai muƙamin qaba qausaini da mai muƙamin ma yantiqu anil hawa ya faɗa.
Na'am. Na'am. Mm. Mm. Abin da yake na waƙi'i daidai. Na'am. Na'am.
Me yasa? Saboda aikin manzon Allah ne yawa mutane bayanin alqur'ani, ba aikin malamin tafsiri ba ne, ba aikin sahabi ne, ba aikin tabi'i ba ne, ba aikin malamai ba ne, aikin wane ne?
Sallallahu. Sosai. Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Wannan yasa ba zai taɓa yiwuwa ba kai bayanin alqur'ani babu manzon Allah ba, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Mm. Na'am.
Ma damar kai bayanin alqur'ani ba manzon Allah, wannan yana nuna ina fa can ka ne.
Na'am.
Mun karanta a zaman da ya gabata, Al-Hakim at-Tirmidhi ya ruwaici hadisi, Allama Albani ya inganta shi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana cewa wannan aya din, wannan gidan na Ahlul Baiti yana da alaka da mutane nawa?
Mm. Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Mm.
Biyar. Da manzon Allah, da Imam Ali, da Sayyida Zahra, da Imam Hassan, da Imam Hussein alaihi wassalam.
Na'am. Mm. Alaihimussalam. Na'am.
Hadisi na gaba, hadisi mai namba 17,000 a haska mana da 29, yake cewa dakhaltu ala Wathila wa indahu qaumun fa dhakaru aliyan falamma qamu qala li ala ukhbiruka bima ra'aytu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qultu bala qala ataitu Fatimata radiyallahu anha as'aluha an aliyin قالت توجه إلى رسول الله صلى الله عليه وآله فجلست أنتظره حتى جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه علي وحسن وحسين آخذ كل واحد منهما بيده حتى دخل فأدنى عليا وفاطمة فأجلسهما بين يديه وأجلس حسن وحسين كل واحد منهما على فخذه ثم لف عليهما ثوبه أو قال كساء ثم تلا هذه الآية إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا وقال اللهم هؤلاء أهل بيتي وأهل بيتي أحق.
Mm. Na'am. Alaihi wa sallam. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Na'am.
Wannan mai ta'alikin Sheikh Shu'aib al-Arna'ut ya ce hadithun sahihun.
Sahih.
Hadisin da muka karanta a zaman da ya gabata, wannan aya din a ina ta sauka?
Na'am, akramakallah. Mm.
A gidan Nana Ummu Salama, wanda mun faɗa wannan hadisin da ya gabata a zaman da ya gabata.
Ummu Salama. Na'am. Wannan hadisin da ya gabata kenan. Na'am. Na'am.
Wannan yana nuna wannan aya din kamar yadda muka faɗa ba so ɗaya ta sauka ba, kuma ba so ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana ba.
Na'am. Mm.
Wannan hadisi din zahirin shi yana nuna cewa wannan hadisin Ya auku ne a gidan wane ne? Na Fatima salamullahi alaiha.
Nana Fatima salamullahi alaiha.
Saboda mai ruwaya din yake cewa a ba zan ba ku labari ba abin da na gani.
Na'am.
Kaga yana faɗar gani yayi ya auku.
Na'am. Ba wai ya ji ba ne ba.
Ba ji yayi ba, la, gani yayi kuma ya ji.
Na'am. Na'am.
Muka ce mai ba mu labari. Ya ce ataitu Fatima radiyallahu ta'ala anha.
Na'am.
Na zo gurin Fatima ina tambayar ta Ali.
Na'am.
Wannan yana nuna gidan waye tafi? Gidan na Fatima.
Gidan Sayyida.
Qalat, sai na Fatima take cewa ya tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Yace fajalastu antaziruhu. Sai na zauna ina jiran Ali alaihi salam. Na ce to tunda ya tafi gurin manzon Allah, so kada na san cewa dai dawowa zai yi a nan gida, saboda haka ina yafi zai dawo gida, bari in zauna in jira shi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Natija dai zai dawo gida. Na'am.
Shikenan ya tafi ya samu guri ya zauna yana jiran dawowar Imam Ali.
Na'am. Na'am.
Sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dawo tare da Imam Ali da Hassan da Husaini. Ya riƙe hannayen Hassan da Husaini din.
Na'am.
Shikenan har ya shiga gidan Nana Fatima salamullahi alaiha, sai ya zama cewa Ali da Nana Fatima salamullahi alaiha ya zama cewa ya zaunar da su a kowane ɓangaren nashi.
Na'am.
Hassan da Husaini kuma ya dora su akan cinyoyin shi, sannan ya lulluɓe su da bargo, sannan ya karanta wannan aya: inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera.
Na'am. Tatahira. Na'am.
Wannan yana nuna ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ƙoƙari ne a gurare mabambanta ya bayyana cewa ahlul baiti a wannan aya iya waɗannan mutanen guda biyar ne.
Na'am.
Wannan kaga a wancan wanda muka karanta na Ummu Salama ta ce a ɗakin ta ta sauka.
A wancan hadisin. Na'am. Ta yi fata da burin ya zama na cewa ma ta shiga ciki.
Nan kuma ya kuma tana cikin manzon Allah ya ce la baki a cikin wannan gidan, kina daga cikin fi buyutikunna ne, na in kun yi aikin kirki kuna da ɗaukaka ku, in ba ku yi ba kuma ku kuna cikin masu sharaɗi.
Na'am. Ya ce baki a ciki. Fi buyutikunna. Na'am.
Amma wannan gidan da na kewaye waɗannan a cikin bargo gida ne da ba su da sharaɗi.
Na'am. Sharadi. Na'am.
Sheikh Shu'aib Al-Arnaut yake cewa hadisi, wannan hadisin ya inganta. Wannan a ina ya zo? Musnad ɗin Imam Ahmad ibn Hanbal ne, na Imam Ahmad ibn Hanbal, mu'assasar Qurtuba al-Qahira, mujalladi 6 yake da shi. Tare da hadisin akwai hukunce-hukuncen Sheikh Shu'aib al-Arnaut da ta'aliƙoƙin shi, juz'i na 4 shafi na 107.
Na'am.
Wannan kaga a dunkule yana yi mana ishara da nuni da cewa wannan ruwaya din tana nuna mana ayar inna ma yuridullah tana magana akan mutane ne guda biyar.
Na'am.
Wannan kaga ba sa cikin menene? Buyutukunna.
Na'am.
Gida ne na musamman da baya ciki.
Na'am.
Ba wai ana so waɗancan su ma a ɗauko su a kawo su a wannan gidan ba. La, in mutum ya kalli larabcin ayar ko ba wannan hadisin, ya san cewa can fa da Allah yana magana da matan nan, gidajen jingina musu ya ce buyutukunna, buyutu gidajen ku ne, akwai manzon Allah a ciki, babu manzon Allah a ciki.
Na'am. Na'am. Buyutikunna in kuntunna turidna Allah wa rasuluhu in ittaqaytunna.
Haka.
Duka damirin mata mata.
Kaga to na farko buyuti jam'in gidaje ya kawo, da ya zo a nan ya kawo gida ƙwaya ɗaya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na biyu, a lamirin mata ya amfani da shi, da ya zo a nan ya yi amfani da lamirin menene?
Maza.
Maza.
Na'am.
Me yasa Allah da ya zo da sai ya ce ahlul baiti, ma'abutan wannan gidan? Saboda gida ne da Allah yana so ya shigo da manzan Allah a ciki.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Sai ya ce akwai wani gida da yana da ma'abuta. Ma'abutan nan ko da wai yanzu wani zai ce ai ba ciki suke zaune ba, mu muhimmi Allah ya kalli gidan ne a matsayin wannan gidan kuma ga 'yan gida a mahangar Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Ga 'yan gida.
Shi kuma manzan Allah yake cewa wannan gidan da Allah yake so ya tsarkake gida ne fa da ya haɗa waɗannan mutane guda biyar.
Na'am. Na'am.
Wannan akwai hadisai da yawa da malamai suka kawo da a wasu zamammaki mun faɗe su, ba buƙatar a nan mu sake maimaitawa tunda wasu zamammaki mun faɗa.
Sosai.
Allah muna ƙoƙari ne ya zama cewa mun zo da wani wasu shiruka.
Wasu na'am. A wasu shirirrikan wanda suka gabata.
Kaga shirin Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam mun yi bahasi akan wannan.
Na'am. Na Imam Hassan al-Mujtaba shi ma an yi bahasi. Na'am.
Malamai da suke bahasi a wannan da mabambaci gurare, so kaga ba zai yi ba ce duk abin da suka faɗa mu maimaita ba.
Ƙwarai ƙwarai. Na'am.
Muna so ya zama mun kai ya zuwa ga natija kuma mun ƙara da wani abu da yake
Na'am. Tunda masu bibiya mafi yawanci zai zama wannan ba sabon abu ne a wajensu.
yawa ba sabon abu ne a gurin su ba. Illa kaga kuma fuskar da muke karatun a yanzu ba da waccan fuska muka yi shi a bahasin Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ba.
Na'am. Na'am. Ba ta wancan fuska ba ne. Alayhi salam.
Kamar yadda kuma za mu ƙara wasu abubuwa da mun faɗa a nan, za mu faɗe su a nan, a can ba mu faɗa ba.
Na'am.
Kamar abubuwan da muka faɗa a can kuma nan ba za mu maimaita ba.
Na'am.
So mutum na so ya kammala sai ya haɗa waɗanda muka faɗa a nan da waɗancan, zai ƙara samun wasu abubuwa.
Nan ba za a maimaita su ba. Na'am. A can na'am. Wasu abubuwan daban.
Wani a dunkule ba wani abu ba ne da mutum wai kila wani ya ce juri kai kake cewa akan mutane biyar suka sauka ba.
Na'am.
Ai a ciki bai bayyana karara ba.
Na'am.
A haska mana wannan hadisin 28,720.
Na'am.
Yake cewa an Abi Sa'id al-Khudri qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam nazalat hadhihi al-aya fi khamsa fiya wa fi Ali wa Hasan wa Husain wa Fatima innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-baiti wa
Wa yutahhirakum tathira. Na'am.
Yanzu wala Allah wancan duk wanda ya kalli wannan hadisan ya san cewa yana nuna akan mu biyar ta sauka, kuma yana cikin bargo din. Sai manzon Allah a wannan ruwaya yake cewa wannan ayar, wannan gidan fa na ahlul baiti wanda Allah ya jingina ahalu zuwa gare shi, gida ne da ya tattara mutum biyar.
Na'am.
Ni da Ali da Hassan da Husaini da Fatima salamullahi alaiha.
Na'am.
Wa Allah yake nufi da ya ce inna ma yuridullah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti? Yace mu biyar ɗin nan Allah yake nufi.
Na'am.
Wannan kaga manzon Allah baya cikin fi buyutikunna. Shi yasa har a larabce da ana so manzon Allah ya shigo za a mai da shi a ce fi buyutikum ko a ce a fi buyutika, a mai da lamirin ga manzon Allah.
Fi buyutikum.
Amma Allah yana so ya ce la, manzon Allah bai cikin masu sharaɗi fa. Shi yasa Allah ya mai da lamirin zuwa ga menene? Mata, kuma ya jingina ma matan gidajen, ya ce gidajen su ne. Wanda yasa su ma matan Yawa.
Ya fitar da shi ta fuska mafi kyau malam, ta yadda duk ma'abocin son gaskiya in ya karanta da nutsuwa da buɗaɗɗiyar zuciya zai gane cewa ga abin da ake nufi.
Sosai mana.
Na'am.
Wanda kaga yanzu za a ce ko malam Bahaushe me yake cewa? Gidanka.
Gidanka ai.
Yawa, kaga Allah zai iya cewa gidanka manzon Allah ko kuma gidajenka.
Gidajenka.
Amma Allah yana so ya ce la, manzon Allah ne a guri na fa ba dan gidan nan ba ne fa.
Na'am.
Sai ya ce gidajen ku matan shi. In kun yi da'a kun bi Allah da manzon Allah, kaga a ce in kun manzon Allah yana cike, in ka bi Allah da manzon Allah kaga bai da ma'ana.
Na'am. Kuma ko da aka sa wannan sharaɗin ba ana nufin cewa in sun yi an da sunan ba ne ba.
Lala, ai ba zai yi su dawo nan ba saboda su suna cikin yan sharaɗi. Yayi kama da misalin da na buga na Muhammad da Ali. Ali ba ko da ya ci jarabawa yanzu za a nuna eh Ali ya ci jarabawa, amma ya tashi daga zai iya faɗuwa, la zai iya faɗuwa.
Still dai yana nan a mahallinsa.
Still zai iya yiwa yana nan yana wannan dan gidan, amma da gaske yanzu tunda ya ci jarabawa ya samu daraja da fifiko da zai iya samun kyauta kamar yadda aka ba Ali.
Kamar yadda ma shi kanshi ma'aiki ɗin ya faɗa. Na'am.
Amma kuma yana nuna matsayin shi ɗaya da Ali. La, Ali tun bai ci jarabawa ya karɓi kyautar shi saboda an san tabbas zai ci jarabawa.
Baya nuna Zai ci jaraba. Kuma kamar yadda shi ma ma'aiki din ya faɗa lokacin da Nana Ummu Salama ta nemi cewa ta shigo, ya ce anti ala makaniki wa anti ala khair.
Yawa, kina akan alkhairi.
Kina nan-
Saboda haka yanzu ke kina cikin waɗanda lalle zaki ci jarabawa.
Kina mahallin ki dai kina nan inda kike.
Amma kuma kina cikin yan menene, yan buyuti kunna.
Na'am.
Ba kya cikin menene wannan gidan wanda muka ba suna gidan Zahra salamullahi alaiha, kuma ɗabi'atan gidanta ne.
Salamullahi
Alhaq wal insafu. Kamar yadda ya zama wancan gidajen waɗancan matan ne, wannan kaga a bisa ɗabi'a za a ce gidan Zahra salamullahi alaiha.
Ita ma kaga nan gidanta ne. Gidan Zahra salamullahi
Wannan hadisin da muka karanta wanda ya bayyana cewa mutum biyar ne, ina zo Jami'ul Bayan fi Ta'wil al-Qur'an, marubucin littafi din Abu Jafar at-Tabari ne, wafatinsa shekara ta 310, tahqiqin Ahmad Muhammad Shakir ne, bugun mu'assasar Risala, bugu na farko shekara ta 1420, wanda ya daidai da shekara ta 2000 miladiya kalandar Girgori.
Na'am.
Littafi yana da juz'i 4 24, juz'i na 20, shafi na 263.
263. Na'am.
Wala Allah wani ya ce a Judi, wannan bayanin da kuka yi, kai ne kai wannan bayanin, kuma ka faɗa cewa za ka kawo abubuwan da malaman sunna suka faɗa a kai.
Na'am.
In ci ba mushkila.
Na'am. To malam, ko za mu bari sai mun dawo fasila sai ya zama mun shiga cikin wannan bahasi.
La mushkila, mun dawo hutu sai ya zama mun shiga, ba wani mushkila ba.
Na'am. To malam, masu kallon mu masu daraja, da fatan wannan shiri yana ilmantar da ku kuma kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Kada ku manta shiri ne wanda yake tattaunawa akan abubuwa wanda suka faru ga Sayyida Fatima salamullahi alaiha bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allah za mu je hutun takaitaccen lokaci kafin mu dawo ya zama shirin namu ya ɗora a inda muka tsaya. To masu kallon mu masu daraja, sannun mu da sake dawowa a cikin wannan shiri namu, shirin Gidan Zahra salamullahi alaiha, a inda muke zama domin juyayi ga Fatima Zahra salamullahi alaiha bisa abubuwan da suka faru da ita a lokacin da take a raye da kuma bayan wafatin ma'aiki lokacin da duk tana raye. Insha Allah ta'ala za mu dora domin wannan shiri namu ya ci gaba daga inda ya tsaya. A karmakallahu, mun dai sake waiwayowa izuwa gare ku.
To Malam Muhammad, muna ƙoƙari ne mu bayyana Gidan Zahara su wane ne mazauna gidan shi daidai da abin da Alkur'ani da ruwayoyi suka faɗa.
Na'am. Na'am.
Wanda mun yi bayani cewa Alkur'ani ya raba gidan manzon Allah gida biyu.
Zuwa gida biyu.
Akwai gidan matan manzon Allah wanda ba manzon Allah a ciki.
Akwai na'am.
A hakika ne in ka kalli zahiri zaka ga manzon Allah yana ciki, amma shi Allah baya la'akari da manzon Allah a cikin wannan gida din.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan yasa Alkur'ani da ya tashi sai ya jingina gidajen zuwa ga mata,
Akwai inda Allah yake so ya saka shi, inda Allah yake so ya ajiye shi, nan ne gidansa.
ya saka shi. Me yasa? Saboda gidajen Allah ya raba su akan asasin sharaɗi da rashin sharaɗi.
Na'am.
Sharaɗin za a yi ɗa'a da gida ne, akwai gidan da zai iya ɗa'a, zai iya ƙin yin ɗa'a, akwai kuma gidan da an san kaɗa'an ɗa'a zai.
Na'am. Na'am. Sannan kuma malam, kada wani ya mana mummunar fahimta bisa lafazi ya ce ai an ce annabi a nan gidan yake, dan nan gidan ne shi, ba a nan gidan yake ba, misali gidan matansa. Wani da Allah ka san yanayin mutane, kowa da irin fahimtarsa.
Eh wala wannan ai Alƙur'ani ya faɗa ne, ai ba ni na faɗa ba.
Na'am. Na'am.
Alƙur'ani da ya tashi ai bai ce manzan Allah fi buyutikunna ya ce, bai ce gidan manzan Allah ba, sai ya rinka cewa gidajen matan.
Na'am. Na'am.
Su ma matan in sun tashi magana me suke cewa?
Na'am.
Wannan aya ta sauka a gidana, ba ta cewa ta sauka gidan manzan Allah, saboda Alƙur'ani dama ya riga ya raba da gaske gidan na manzan Allah ne ya gina shi, amma a yaren Alƙur'ani da rawayoyi gidana ne.
A gidana. Na'am. Shi yasa su kansu matan su ma suke faɗa cewa gidana kenan.
Kuma ko yanzu mutanen mu in sun tashi cewa suke manzan Allah a ina yake, cewa suke yana ɗakin Aisha.
Na'am.
Wannan yana nuna yana gidan Aisha, ba sa cewa manzan Allah yana kwance a gidan shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wanda in suka yi wannan iskali za mu ce daga yau ku daina cewa gidan Aisha, ku ce manzan Allah yana zauna a gidan shi man.
Na'am. Na'am. Ahsantum malam.
So ga wani abu ne da kowa, wani abu ne yaren addini ne da kowa ya saba, har da wanda bai gane me muke faɗa ba, bai yi la'akari da me muke faɗa ba, sai yanzu shi ma in ya tashi me yake cewa?
Amma na'am. Na'am. Na'am.
Gidan Aisha, gidan Nana Ummu Salam, gidan Nana Khadija, gidan Hafsa.
Gidan Aisha. Na'am. Na'am. Gidan Hafsa. Na'am. Gashi nan. Na'am.
Baya cewa gidan manzon Allah.
Na'am.
Wannan Alkur'ani da ya zo sai ya ce fi buyutikunna, gidajen ku ne.
Fi buyutikunna. Na'am. Gidajen.
Amma yana nuna manzon Allah bai zaune a ciki, yana zaune, amma shi dan gidan ne.
Na'am.
La, ba dan gidan ba ne da ma'anar cewa duk hukuncin da yanzu na tsabbaka muku a wannan ayan, in kun yi da'a, in ba ku yi da'a ba, wai shi yana ciki, saboda shi ba zai yi abin da menene ba da'a ba.
Na'am. Na'am.
Amma gidan da Allah ya san ya manzon Allah shine gidan Zahra salamullahi alaiha, cewa gida ne na waɗanda ba sharaɗi a gare su, wato an san cewa abin da ake so za su.
Gidan salamullahi alaiha. Na'am. Na'am. Na'am.
Malam Muhammad, wannan na faɗa daga cikin malaman sunna, akwai malaman sunna ba malami ɗaya ba ne, illa na faɗa ba zai yi wani a shirin Imam Hassan babban jika mun kawo malaman sunna wani ba'alin su da suka bayyana wannan abin da muka faɗa cewa wannan ayar fa iya wannan gidan fa iya na mutane biyar ne.
Na'am, akramakallah. Na'am. Na'am.
Yanzu za mu kawo wani malami da ba mu kawo shi a wancan shirin ba, amma ba yana nuna yanzu in mun kawo shi ba wai malami ɗaya ne, lala.
Na'am. Na'am.
Yanzu na malami ɗaya za mu kawo, in mutum haɗa da malaman da muka kawo zai zama cewa ya samu ƙarin wasu malamai.
Na'am.
Wala Allah nan gaba in za mu yi wani bahasi mu sake kawo wasu malamai ɗin.
Malamai. Na'am. Tunda babi ne na shimfiɗa, la'alla ba za mu ta kawowa ba baki ɗaya, musamman kamar yadda kuka bayani cewa dama mun a ambata a wasu shirurrukan da suka gabata.
Yawa shimfiɗa, yawa mu kawo kowa da kowa ba zai zama mun yawa a wasu shiraye, kuma ga ba zai duk wanda muka faɗa a wani shiri ba kuma yanzu mu zo mu sake maimaita, zai zama cewa maimaci ne.
Na'am. A ce yanzu a kawo shi nan. Na'am.
Wannan muka zo wannan hadisi mai lamba 77,000, al-Imam Tahawi, wanda kaga wancan zama din mun kawo abin da su wannan Allama Alusi suka faɗa da sauran malaman da muka ambata.
Sosai. Na'am. Na'am.
Imam Tahawi yake cewa muka kalli waɗannan ruwayoyin fa da manzon Allah a aikace ya nuna cewa ya nuna cewa ya lulluɓe waɗannan mutanen a bargo, ya ce kuma waɗannan su ne iyalan gidana, kuma na Ummu Salama ta nemi ita ma a sata a cikin wannan gidan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Manzon Allah ya ce la, ba kya cikin wannan gida ɗin, kina daga cikin menene fi buyutikunna.
Na'am. Fi buyutikunna. Na'am.
Allama Alusi yake cewa fadalla ma rawaina fi hadhihi al-athar mimma kana min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ila Ummi Salama mimma dhakara fiha lam yurid bihi annaha kanat mimman urida bihi mimma fil ayati al-matluwati fi hadha al-bab, wa anna al-muradina bima fiha hum rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa aliyun wa Fatima wa Hasanun wa Husainun alaihim assalam duna man siwahum.
Alayhi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Allama Alusi ya ce waɗannan hadisan duk mutumin da ya tsaya ya kalle su, me suke, wani saƙo suke isar ma?
Na'am. Na'am.
Cewa ka sani na Ummu Salama babba ta fa cikin wannan gidan fa.
Na'am.
Wannan yana nuna ma gida nawa ne?
Wato malam, tare da girma nata da matsayinta,
Gida biyu ne da matsayi nata, amma a haka ta ce tana so ta kasance a ciki, manzon Allah ya ce ba ta ciki.
uwar mumine, amma ba ta ciki. Na'am. Na'am.
Allama Alusi yake cewa in muka kalli waɗannan ruwayoyin suna nuna Nana Ummu Salama ba ta fa cikin wannan gidan fa da ake cewa li yuzhiba ankum ar-rijsa fa.
Na'am. Murisa. Na'am.
Su wane ne in gidan? Ya ce mutane ne manzon Allah, Ali, Fatima, Hassan, Husaini.
Hassan wal Hussein.
Duk wanda ba su ba a matan manzon Allah yana ciki?
Na'am.
La, baya ciki.
Baya.
Yana cikin menene?
Na'am.
Yana cikin fi buyutukunna.
Na'am.
Wannan abin da muka faɗa kenan.
Na'am.
Iya wasu wa manzon Allah, Allah yake magana a nan. Wannan gidan nan mutum nawa ne? Gidan mutum biyar ne. Manzon Allah, Allama Alusi a ina ya kawo shi? A gidan Zahara ya kawo shi, ba gidajen matan shi ba.
Salamullahi alaihi. Na'am.
Me yasa? Ba ana cewa wai ba dan a istilahi, shi yasa muke faɗa wannan Ahlul Baiti yare ne, istilahi ne.
Na'am. Na'am. Na ma'abota karatu, duk wanda ya ji ya san me ake nufi.
Na ma'abuta karatu, istilahi ne na musulunci. Wannan yasa kuma al'umman musulmi malaman su da jahilan su akan suke tafiya.
Na'am. Na'am.
Wannan yasa su ce gidan Nana Khadija, gidan Nana Aisha, ko su ce ɗaki yanda suke faɗa, ɗakin Nana Khadija, ɗakin Nana Aisha, ɗakin Nana Ummu Salama, ɗakin Nana Hafsa.
Na'am. Nana Hafsa, na'am.
Amma kuma ɗakin wane ne a hakikata?
Hakika ɗakin manzon Allah ne sallallahu alaihi.
Manzon Allah ne. Amma da ya zama addini ya riga ya bar musu ɗakuna ɗin. Me yasa? Saboda init takaitun suna da sharaɗi.
Na'am.
Wannan me yasa manzon Allah ya kawo manzon Allah a wannan gidan Zahara? Saboda bayi da sharaɗi.
Na'am. Na'am.
Gida ne da an san kada'an abin da suka yi daidai ne.
Na'am. Salamullahi alaihi.
Wannan Allama Alusi ya ci gaba da cewa a hadisi na gaba da yake yana kawo hadisai ne yana ta'aliki a kai.
Na'am.
Saboda haka duk wasu hadisai da aka kawo a babin ya tattara su ga baki ɗaya ya kawo.
Na'am.
Bayan ya gama kawo cikon hadisai, a haska muna me yasa muka tafi akan cewa iya biyar ɗin nan ne.
Na'am.
Ya ce la'anna qad ahatna ilman anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam lamma da'a man da'a min ahlihi inda nuzuliha lam yubqi min ahliha المرادين فيها أحدا سواهم، وإذا كان ذلك كذلك استحال أن يدخل معهم فيما أريدت به سواهم، وفيما ذكرنا من ذلك بيان ما وصفنا.
Na'am.
Yake cewa muka tattara dukan hadisan za mu kai ya zuwa ga yaƙini cewa da ayan nan ta sauka, mai tafsirin Alkur'ani da shi ne aikin shi ya bayyana muna mi Allah yake nufi a aya.
Na'am. Na'am.
Mutum nawa ya kawo muna? Iya waɗannan biyar ɗin. Wannan yana nuna kuma ya maimaita ba so ɗaya ba, ba so biyu ba.
Ba so biyu ba. Na'am.
Wannan yana nuna in akwai wani da yake ciki banda su, ya kamata ya shigo da su.
Na'am.
Tare da dukkan matan manzon Allah nan suna ciki, amma ya ki shigowa da su.
Na'am.
Wannan yana nuna cewa suna cikin wannan gidan? La, ba 'yan wannan gidan ba ne.
La, ba sa ciki. Na'am.
A ina suke? A fi biyu tukunna suke.
Na'am.
Wace wala Allah wani zai zo ya ce abin da iskalin da ka kawo, cewa wani ya ce ai farkon su maganan matan annabi ake yi.
Na'am. Ma na'am. Zai ɗauko tunda ni na taɓa ji ma akwai malamin da yake magana ya zo kan wannan aya yake cewa ka kalli siyaƙin maka gani.
To me yasa zaka zo ka raba muna su ka ce akwai gidan Zahara, akwai gidan matan annabi?
Yana magana cewa ka kalli siyaƙi da abin da yake cewa kaza kaza, an faro siyaƙi ne akan mata kaza da sauransu, ya za ka ce ba matan annabi ake nufi ba?
Eh, siyaki ai bai kalli larabcin da kyau ba ne. Bai kalli larabcin da kyau ba. La, ai bai kalli larabcin da kyau ba.
To kaga irin wannan la'alla akwai su da yawa.
Bai kalla ba ne, saboda ai buyuti ne a can jam'i ne, nan kuma gida ɗaya ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kowace gidanta take da shi.
Sosai.
Shi kuma wannan gida ɗaya ne ake magana, ai ba gidaje ba ne.
Na'am. Kamar mata ne nan kuma maza ne, kamar yadda kuka fassala shi yanzu a nan duk gashi nan.
Ƙari akan can mata ne, wannan maza ne. Allama Alusi sosai, Allama Alusi ya ce fa in qala qa'ilun, ko haska mana ibarar shi.
Na'am. Na'am.
Fa inna kitaballahi yadullu ala anna azwajan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam humul maqsuduna bi tilka al-aya لأنه قال قبلها في السورة التي هي فيها يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن إلى قوله يا نساء النبي لستن إلى قوله الجاهلية الأولى، فكان ذلك كله يردن به لأنه على خطاب النساء لا على خطاب الرجال.
Alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
ثم قال إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت.
Na'am.
Yake cewa wani zai zo ya ce Allama Alusi ya za ka zo kai muna wannan tafsiri?
Na'am. Kaga malam, kamar abin da kuka faɗa ne yanzu, Shi ma wannan kaga kamar ya fassala.
Sosai mana.
Na'am.
Ya ce za ka zo ka ce muna.
Ba kai wane kawai ne ce Malam Judi ka zo ka raba ka fassala.
Ilala ai na faɗa abin da suka faɗa zan faɗa. Ya ce wani zai ce matan annabi yake yi kamar yadda ka faɗa su yaƙi.
Na'am. Na'am.
Ai farko an zo an ce akan matan annabi, saboda haka tun da aya ɗin nan akan matan annabi ta zo, wannan yana nuna cewa akan matan annabi ta zo.
Na'am.
A shirin Imam Hassan al-Mujtaba da fiyayyen halitta mun faɗa la ayoyin nan ba ma ba tare aka saukar da su ba fa.
Alaihi salam. Na'am.
La ba tare aka saukar da su ba. La asali ba tare aka saukar da su ba.
Asali ma kenan. Na'am.
Inna ma yuridu Allah, ita kadai Allah ya saukar da ita.
Na'am. Kacokam.
Ya nisa annabi daban Allah ya saukar da ita. Illa manzan Allah da umarnin Allah, Allah ya ce a sata a nan gurin. Me yasa?
Na'am.
Saboda Allah yana so ya isar ma da al'umma sako, gidajen nan guda biyu ne ba ɗaya ba. Amma duk cikar hadisan da mutum yake karantawa na sunna ba wani hadisi mai cewa ayoyin nan a tare aka saukar da su.
Allahu akbar.
Duk hadisan cewa suke inna ma yuridullah, hadisan da muka karanta a baya haka suka nuna. Nazalat hazihi al-aya, wannan aya ita kadai suke ce mata menene?
Na'am.
Aya ce.
Ko a zaman mu na Imam Hassan kun yi bayani bi tafsil, kun fassala.
Yawwa, kaga kuma in ka ɗauke aya ɗin ka karanta ayoyin matan annabi za ka ga sun tashi ba tare da kaga an cire wani abu. Wannan mun yi bayanin shi, wanda yanzu bai fahimci me nake cewa ba ya koma shirin Imam Hassan al-Mujtaba da fiyayyen halitta zai gane me nake cewa.
Na'am. Imam Hassan al-Mujtaba. Na'am, akramakallah.
Allama Alusi yake cewa wani zai zo ya ce muna ai farko ya nisa annabi da ana maganar su, a tsakiya aka zo aka sa inna ma yuridullah, wannan yana nuna duk akan su ake magana.
Na'am.
Ko haska muna ya ce fa kana jawabuna lahu أن الذي تلاه إلى آخر ما قبل قوله إنما يريد الله الآية خطاب لأزواجه، ثم أعقب ذلك بخطابه لأهله بقوله إنما يريد الله ليذهب، فجاء على خطاب الرجال لأنه قال فيه ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم، وهكذا خطاب الرجال.
Na'am.
وما قبله فجاء به بالنون، وكذلك خطاب النساء. فعقلنا أن قوله إنما يريد الله خطاب لمن أراده من الرجال بذلك ليعلمهم تشريفه لهم ورفعته لمقدارهم أن جعل نساءهم من قد وصفه لما وصفه به مما في الآيات المتلوات قبل الذي خاطبه به تعالى. Yake cewa wannan ka zo ka ce muna kansu ake magana, ko a duniyar sunna ba wanda yake cewa iya matan manzan Allah ake magana.
Na'am. Na'am.
Ƙarshe malamin sunna ya ce hadda manzan Allah da Ali da ya shigo a ciki.
Wato in ka ji wanda yake faɗan haka, in ka ji wanda yake faɗan haka to kawai bai san abin da yake yi ba ne.
La jahili ne, la wallahi jahili ne insafi.
Na'am.
Har a sunna ko malaman da suke cewa hadda matan annabi yan gidan li yuzhiba ankum ne, su ma ai ba sa cewa iya su kadai ne.
Na'am. Na'am.
Alhali duk ayoyin da aka karanta akan wa suke magana? Iya matan suke magana a ciki. Akwai wani namiji a cikin wannan ayoyin? Lamirin da Allah yake magana da shi da lamiran mata ne.
Na'am.
So har a duniyar karatu ba wani wanda yake cewa iya matan annabi ne.
Ƙwarai.
Ƙari akan haka, manzan Allah shi a ina ya fassara ta wannan fassarar da kuka yi? In an yi magana za su ce sunna sunna sunna.
Na'am.
Sunnarwa kuka bi a tafsirin wannan ayar?
Na'am. Sunnan manzon Allah ce?
Manzan Allah ne ya ce Ahlul Baiti li yuzhiba ankum ar-rijsa, hadda mata na a ciki.
Ko kuma sunnan waye?
Ba wani hadisi ko ƙwaya ɗaya rattilo.
Ko kuma sunnan waye?
Ba wani hadisi, wani mutum ɗaya ne.
Na'am.
Ƙarshe ka ce wasu sun ce sahabbai ne suka faɗa da malaman tafsiri, amma hadisi ƙwaya rak ɗaya tilo ingantacce daga manzan Allah, manzan Allah ya ce inna ma yuridullah ta haɗa da mata na, ba ko ƙwaya ɗaya a ciki,
Na'am. Allah. Ko guda ɗaya.
ko ƙwaya ɗaya babu. Malam, waye musu tafsiri?
Na'am.
Ƙarshe su ce Ikrama ya faɗa. Ikrama ra'ayin shi ya faɗa mana. Ikrama aka sauka ma alƙur'ani aka ce da abin da ya faɗa mu yi imani da shi.
Kalla.
Malaman tafsiri sun faɗa sun maza malaman Allah ne ya ce amma mun na sauka mu da alƙur'ani saboda malaman tafsiri su yi muku bayani.
Zuwa malaman tafsiri.
Wa aka ce mu litubayyana linnasi, litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Aikin manzon Allah ne, ba aikin malaman tafsiri ba ne. Ko da ko yanzu a aikace al'umma sun ba malaman tafsiri aikin manzon Allah, amma kuskure suka yi.
Na'am.
Allah alƙur'ani ce malaman nan su zo su yi mana tafsiri, shi yasa kuma suka yi mana rudani da saɓani, wani ya ce ta sauka kaza, wani ya ce kaza, kila fulanin kila fulanin.
Na'am.
Da manzon Allah ya faɗa za a yi wani kila kila a ciki?
Kila fa. Ina.
Ba wani kila kila a ciki.
Na'am.
Wannan a dunkule, wannan yana nuna Allama Alusi yana cewa wallahi ai shi kanshi larabcin ayar in ka kalla wannan magana ka ce wai tana maganar matan annabi bai da ma'ana, saboda lamirin su ba iri ɗaya ba ne. Wanda muka ƙara da cewa menene a can buyuti kunna aka ce, nan kuma gida ɗaya ne. Muka ƙara da cewa duk ruwayoyin nan cewa suke inna ma yuridullah ita kaɗai ta sauka ba tare da waɗancan ayoyin ba. Yanzu yaushe za ka fara magana kiyasi? Zo tabbatar mana cewa ayoyin nan tun farko a tare aka saukar da su.
A tare suke. Na'am.
Sai ka yanzu shi tun da ya gansu a Alkur'ani rubuce a haka sai ya ce a tare suke.
Sai shi a tare suke ne.
La, malaman Alkur'ani sun san ayoyin da aka haɗa su ai ba a tare aka saukar da su ba.
Sai dai su yi wata kwaskwarimar daban, amma dai ba magana su zo su ce wannan ba.
Lala ba da sunan karatu ba tare ba aka saukar da su ba.
Na'am.
Amma wa ya ce a sashi a nan? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce a sa.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Da umarnin wa? Da umarnin Allah. Amma a tare ya saukar da shi? La. Yaushe siyaki yake da kima da daraja lokacin da magana ce an jero ta a tare aka saukar da su?
Na'am.
Ba an saukar da wannan da ba an saukar da wannan gaba. Allah ya ce a hada. Me yasa Allah zai ce a hada? Saboda ya gaya ma gidan manzon Allah guda biyu ne.
Na'am.
Akwai gida mai sharadi wanda zai iya daidai zai iya ba daidai ba, akwai gidan da ba zai taba yiwa ya abin da yake ba daidai ba.
Ba a mai sharaɗi ba.
Wannan abin da Allama Alusi ya faɗa sharhu mushkil al-athar ne a marubucin littafin haska muna Abu Jafar al-Imam al-Tahawi, na ce Alusi, afwan, al-Imam al-Tahawi, wafatin sa shekara 321. Na faɗa dama zan zakarto abin da manya-manyan malamai suka faɗa magabata. Ta hakikin Sheikh Shu'aib al-Arnaut ne, mu'assasar Risala, bugu na farko shekara ta 1415, wanda daidai 19 shekara 1494 miladiya kenan.
Na'am.
Littafi yana da juzi'i 16, juzi'i na biyu shafi na 245 zuwa shafi na 246. Wannan a wala Allah wani ya ce to amma ai ka zo kana gida mai sharaɗi, gida mara sharaɗi. A shi ma in ce la, ba ni na faɗa gida mai sharaɗi da gida mara sharaɗi ba. La, hadisan da malamai suka fitar yana nuna cewa shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bambanta gidajen.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Ku haska mana wannan ibara. Yake cewa summa ja'ala al-qaba'il buyutan faja'alani fi khairiha baitan.
Na'am.
Fadhalika qawluhu innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tatheera fa ana wa ahlu baiti mutahharuna min adh-dhunubi.
Allahu akbar.
Manzon Allah yake cewa Allah sai ya mai da kabilu gidaje ne.
Na'am.
A cikin kabilun sai ya kai ne wani gida da ya fi kowane gida.
Na'am.
A gidan fi buyutukunna ya kai ka? Yace la la la. A ina ya kai ni? A gidan da ya fi kowane gida. Wani gida? Ya ce wannan gidan dai da na gaya muku mai inna ma yuridullah. Kaga ai ba ni na ce manzon Allah dan gidan ba ne. Manzon Allah dan kaje ya faɗa ni dan gidan ne.
Na'am.
Ya ce sai ya kai ni, sai ya ce fa saboda haka fa ana ni wa ahlu baiti da ma'abutan gidan. Yanzu manzon Allah yana cewa wannan gidan gidana ne.
Na'am.
Mutahharuna min adh-dhunubi. Allah ya tsarkake mu daga zunubi.
Na'am.
Yanzu me ina takaitun na kuna cikin yan ina takaitun ne? Yace lala, ba ma cikin in kun ji tsoron Allah.
Ina ba sa ci.
Mu asasan Allah ba zai mutumin da ana tsammanin kar ya ji tsoron Allah shi za a ce mai in ka ji tsoron Allah zai yi mu ki jin tsoron Allah? Yace la, ba ma ciki.
Kalla. Na'am. Na'am, to malam kusan saura minti ɗaya ake ce mana.
Ba matsala, ci gaba. Ibn Jarir da Ibn Abi Hatim da Qatada bayan ya kawo inna ma yuridullah yake cewa hum ahlu baitin tahharahumullahu min as-su'i wa ikhtassahum bi rahmati.
Eh, na'am. Na'am.
Wannan gidan na gidan Zahra da muka kira da gidan Zahra, manzon Allah yake cewa gida ne na ahlul baitin da Allah ya tsarkake su mina su'i da mummunan abu, kuma ya keɓance su da rahamashi.
Na'am. Na'am.
Ya riga ya yi musu, suna da sharaɗi in takaitun na la ba su da wannan sharaɗi.
Ba su da wannan sharaɗin. Na'am.
Ya ci gaba da cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kana yaqul, manzon Allah ya kasance yana cewa na hannu mu mutanen gida ne ɗaharahumullahu da Allah ya tsarkake ku min shajaratin nubuwa, daga itaciyar annabta, wa mawdi'ir risala, guri ne na manzantaka, wa mukhtalafil mala'ika, kai da kawon mala'iku, wa baitin rahama, gidan rahama ne, wa ma'adinal ilmi, mabubbugan menene karatu ne.
Alaihi wa sallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan kaga yana ishara da nuni da cewa gida ne mai sharaɗi, la, ba gida ne da baya da sharaɗi.
Alaihi salam. Sharaɗi ba.
Saboda haka daidai da Alkur'ani za mu iya cewa gidajen manzan Allah a yaren Alkur'ani, kada wani ya zo mun ce ba gidan shi, lala, muna maganar yaren Alkur'ani.
Na'am. Na'am.
Kai ma mai cewa kun ce gidan Aisha kake cewa ko ɗakin Aisha yake.
Ka san akwai wanda zai ce ai kun ce ma ba gidansa ba ne ba, ba gidan yake ba ko kaza.
Yawwa, lala, a yaren Alkur'ani gidajen manzan Allah gida biyu ne.
Na'am.
Akwai buyutu kunna, Waɗanda suna da sharaɗi, in sun bi Allah da manzon Allah za a ninka musu ladaddaki gobe kiyama.
Suna da tasu daraja.
Suna da daraja maɗaukakiya. In ba su bi ba, zai zama cewa ba wani gida da bai fi wannan gidan ba a doron ƙasa. Akwai gidan da bai da wannan sharaɗin, gida ne mafifici, ba zai taɓa yiwuwa ya zama ba su bi Allah subhanahu wa ta'ala ba. Saboda haka darajar su tun a farko menene? Suna da daraja. Wannan gidan na biyu, mutane biyar ne a cikin manzon Allah: Imam Ali, Nana Fatima da Imam Hassan da Hussein alaihi salam.
Wanda shine gidan Zahra.
Wannan shine muke nufi da gidan Zahara, wanda kuma bahasi da shirin mu muna so mu yi bahasi akan wannan gidan na Zahara amma ta hanyar la'akari da abin da ya shafi ita Zahara din salamullahi alaiha.
salamullahi alaiha,
So bari mu nuna ina muka ɗauko wannan hadisi din, sai mu rufe da shi. Ad-Durrul Mansur ne na Jalaluddin As-Suyuti ne, wafatinsa shekara ta 911, bugun Darul Fikir Beirut ne. Littafi yana da juzu'i 8, juzu'i na 6, shafi na 606.
Na'am, to a karamakallahu, lokaci ya mana halinsa, mun zo daidai kan gaba a daidai. Allah Ubangiji ya girmama lada malam, Allah ya sa a mizani. To masu kallon mu masu daraja, da haka ne wannan zama namu ya zo ƙarshe, zaman juyayi na tunawa da abubuwan da suka faru ga Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda kuma a madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi, ni Muhammad Dauda da na gabatar nake cewa da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wasu zamammakin namu masu zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.